Allah ya ƙyale. Ba a taɓa sahabin Annabi Allah ya ƙyale. In ka taɓa sahabban Annabi, musamman aka ce ma Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, waɗannan hulafa'ur rashidina, Allah yana ji da su, addini yana ji da su, Annabi alaihi salatu wasalam yana ji da su. Shi yasa Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anu, ai wato daga cikin munafukan sahabbai, idan Abubakar yana hidima wa addini, yana hidima wa Annabi, sai munafukan sahabbai su ce, ayya, ai Abubakar yana yi ne dan riya, dan a gani a yaba masa, yake kaza, yake kaza. To tare da ilimin Allah ya sani, Allah subhanahu ta'ala cikin dare Allah sai ya turo wani mala'ika don ya zo ya jarraba Abubakar Siddiq. Daman wannan ɗabi'a ce ta Allah, al'adar Allah ce. Allah subhanahu ta'ala ya san abu kaza kaza ne, amma Allah sai ya jarraba wannan abun don ya ga wannan abun yaya yake. To Allah subhanahu ta'ala sai ya turo mala'ika don ya jarraba Abubakar akan cewar abin da Abubakar yake dan Allah yake ko dan riya ne, tare da Allah ya san dan shi yake. Cikin dare Abubakar yana gida, sai ga mala'ika ya zo. Mala'ikan yana zuwa sai ya tashakkili, ya tasarrufi ala nafsihi, ya juya kawai sai ya shiga ta wani almajiri, kawai sai ya shigo gidan Abubakar. A gidan nan a bani sadaka saboda girman Allah. Abubakar ya tashi ya ɗebo dafaffen abinci sai ya ba almajiri. Almajiri da ya fita bayan gida, ai kawai sai ya taɓa abinci, sai ya dawo. A gidan nan a bani sadaka saboda girman Allah. Abubakar ya ɗauko ragowar abincin ya bashi. Almajiri ya fita bayan gida ya zubar. Wannan almajiri ya dawo. A gidan nan a bani sadaka saboda girman Allah. Abubakar ya duba ba dafaffen abinci, sai ɗanye ya ɗiba ya bashi, ya fita ya zubar, ya dawo. A gidan nan a bani sadaka saboda girman Allah. Ya ɗibi ɗanyen abinci ya bashi. A taƙaice in datse, ɗanyen abinci ya ƙare, dafaffen abinci ya ƙare. Almajiri ya dawo. A gidan nan a bani sadaka saboda girman Allah. Abubakar ya ga ba ɗanye ba dafaffe. Abubakar sai ya ɗebo kuɗi sai ya ba almajiri. Almajiri ya fita bayan gida ya zubar. A bani sadaka saboda girman Allah. Almajiri ya yi roƙo, Abubakar ya ga dukiyar ta ƙare, sai kuma sutura. Almajiri ya dawo. A gidan nan a bani sadaka saboda girman Allah. Abubakar ya ɗibi suturarsa ya dinga bashi, yana fita bayan gida yana zubarwa, yana zuwa yana dawowa, sai da komai ya ƙare tas a gidan Abubakar. Sai ga almajiri, a gidan nan a bani sadaka saboda Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Abubakar hankalinsa ya tashi, ba abinci ɗanye, ba dafaffe, ba kuɗi, ba sutura, ba komai, duk ya rabar ya bayar. Ai kawai Abubakar sai ya shiga ɗakin girki, ya ɗebo baƙin abu ya shafa. Abubakar ya yaga mayafinsa, ya canja tafiya, ya canja magana, ya ce ina almajiri? Ya ce gani. Ya ce ni bawan mai gidan nan ne, ya ce ya baka ni saboda Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Abubakar ya gaya wa almajiri haka. Almajiri ya ce to shikenan, zo mu tafi. Almajiri kawai sai ya kama hannun Abubakar. Abubakar kawai ya bi shi saboda ya ba da kansa saboda Annabi alaihi salatu wassalam. Ai suna fita bayan gida, Abubakar kawai sai ya ga wato dukiyarsu tsibi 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 tsibi, abinci gaya gashi nan, kuɗi. Wannan almajiri kawai sai ya ɓace ga barin ganin Abubakar, sai ya koma hatifi, sai ce ya Abubakar, ni ba mutum ba ne, ba almajiri ba ne ba, a'a, mala'ika ne Allah ya turo ni don ya jarraba ka, tare da ilimin Allah ya sani, shin abin da kake yi don Allah kake ko kuma a'a dan riya kake?
To Allah ya gani dan shi kake yi. Ga dukiyarka nan, ka ɗiba ka shigar ita gida. Abubakar ya dinga ɗiba yana shigarwa, yana ɗiba yana shigarwa, yana ɗiba yana shigarwa. Abubakar sai da ya tabbatar cewar wannan in dai dukiyarsa ce, to ya gama ɗiba, amma ga dukiya na tsibi-tsibi. Abubakar sai ƙasa ya sa kawai ya tula ya rufe. To fa bayan gari ya waye, Abubakar ya zo wajen Annabi, sai ga mala'ika Jibrilu: "Ya ma'aikin Allah, Allah subhanahu ta'ala ya ce yana karanta gaisuwarsa a gare ka. Bayan haka Allah ya ce yana gaida Abubakar daren jiya, kaji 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 kaji, ga ma ayoyi Allah ya ce a saukar akan Abubakar. Allah ya ce allazina yunfiquna amwalakum billaili. Allah ya ce shine wannan wanda yake ciyar da dukiyarsa da daddare, sirran, a ɓoye, ba wanda ya sani daga shi sai Allah. A wata ayar Allah ya ce wasu yujannabu hal atqa allazi yu'ti malahu yatazakka. Allah ya ce wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la. Me Allah ya ce? Wala sawfa yarda. Waɗannan ayoyi Allah subhanahu ta'ala ya saukar da su akan Abubakar. Allah yake siffanta Abubakar irin dukiyarsa da irin yadda yake ciyar da ita dan Allah. Shi yasa za a fita yaƙi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kowa ya kawo gudunmawarsa. Abubakar, Umar ya ce, "Kai, a wannan karan nake tunanin zan ɗara Abubakar wajen hidima wa addini." Umar ya je ya tsaga dukiyarsa gida biyu, ya kawo ta gaban Annabi. Annabi ya ce, "Ya Umar, me ka barwa iyalinka?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, na raba dukiyata gida biyu, rabi na barwa iyalina, rabi na kawo Allah da Annabi." Annabi ya ce, "Gaskiya ne, to Allah ya maka albarka, Allah kaza." Annabi ya Umar addu'a. Ta sai ga Abubakar da dukiyarsa baki ɗaya. Annabi ya ce, "Ya Abubakar, me ka bar wa iyalinka?" Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, na bar wa iyalina Allah da manzan Allah." Kaji shi gaba ɗaya. A nan fa Umar ya ce, "Gaskiya ba zan taɓa iya kamo Abubakar wajen hidima wa Allah da Annabi ba, ba zan taɓa kamo Abubakar wajen hidima wa addinin Allah ba." Shi yasa Abubakar ya ba da kulliyarsa gabaki ɗaya. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam yana jin yunwa, alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya taso sai gidan Umar. Yana zuwa gidan Umar ya yi sallama, Umar ya fito. Annabi ya ce, "Ya Umar, ina buƙatar na ci abinci. Ya Umar, shin kana da abin da za ka ɗauko mana mu ci abinci?" Umar ya ce, "A'a, babu ya ma'aikin Allah, wallahi jiya haka aka kwana ba a ci komai ba." Annabi ya ce, "To Umar, zo mu je gidan Usmanu, ta ɗoro a samu." Aka je gidan Usmanu, Annabi ya sallama, Usman ya fito. Annabi ya ce, "Ya Usman, kana da abin da za mu ci ne? Ni da Umar ba mu ci abinci ba tun jiya." Ya ce, "Wallahi ya ma'aikin Allah, yadda aka kwana jiya ba a ci ba, wallahi yau ma ba abin da aka ci." Annabi ya ce, "To Usmanu, kai ma mabukaci ne, zo mu je gidan Aliyu, ta ɗoro a samu." Aka je gidan Aliyu, aka yi sallama, Aliyu ya fito. Annabi ya ce, "Ya Aliyu, shin akwai abin da za mu samu a gare ka mu ci? Ga ‘yan uwanka Umar da Usman, gani muna buƙatar mu ci abinci." Aliyu ya ce, "Ya ma'aikin Allah, wallahi ba abin da aka ci, yadda aka kwana jiya haka aka kwana yau, yau ko tukunya ba a ɗora ba." Annabi ya ce, "Gaskiya ne." Ya ce, "To kai ma kana buƙata, zo mu je gidan Umar a Abubakar, ta ɗoro a samu." Aka zo gidan Abubakar, ga Annabi, ga Umar, ga Usman, ga Ali. Annabi ya sallama, Abubakar ya fito. Annabi ya ce, "Ya Abubakar, ga ‘yan uwanka, gani muna buƙatar mu ci abinci. Abubakar, shin kana da wani abu da zaka samo mana ne mu ci?" Abubakar ya ce, "Ƙwarai da gaskiya ma'aikin Allah." Abubakar kawai ya shiga gida, yana shiga ya ɗebo abinci ya kawo ya ajiye. Annabi, Abubakar, Umar, Usman, Ali aka ci, aka ci, aka ƙoshi, alhamdulillah.
Bayan an gama ci an ƙoshi, Annabi ya ce, "Ya Abubakar, dama kana da wadataccen abinci a gida?" Abubakar ya ce, "A'a ya ma'aikin Allah, wallahi yau kwana 3 ya ma'aikin Allah a nan gidana ba a ɗora tukunya ba. Amma da ka ce ya ma'aikin Allah, da ka ce shin za a samu abinci, na kalli ƙadarinka a wajen Allah, na ji ƙaunarka, ba zan iya ce maka babu ba." Annabi kawai sai ya fara'a. Annabi ya ce, "Kun san me muka ci?" Suka ce, "A'a." Annabi ya ce, "Abubakar ya ciyar da mu abincin gidan aljanna. Wannan abincin daga aljanna ne, Allah ba zai kunyatar da Abubakar ba. Abubakar ba zai kunyata a duniya ba, ba zai kunyata a lahira ba." Shi yasa Abubakar ya ciyar da sahabbai abincin aljanna, kuma wannan ciyar da abincin aljanna a sai da Maryama mahaifiyar Annabi Isa tun tana 'yar shekara 9 take cin abincin aljanna. Annabi Zakariya idan ya zo wajen sai da Maryam sai ya ga abincin lokacin zafi a lokacin sanyi, in ya zo ya ga da lokacin sanyi sai ya ga abincin lokacin zafi. Sai Annabi Zakariya ranan ya ce, "Kai ya Maryamu, anna laki haza, wannan daga ina ke zuwar miki?" Qalat huwa min indillah, ta ce wannan daga Allah yake. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so a lokacin da ya so ba tare da an tuhumi Allah an ce Allah ya kai kaza ya kai kaza ba. Kaga ashe sai da Maryamu tun tana duniya take ciyar da abu, take cin abincin aljanna. Sai Annabi Zakariya ya ce, "To ya Maryam, idan an kawo miki abin aljanna, wa yake kawo miki?" Ta ce mala'ika Jibril ne yake tsinke tsinken kayan fawakiha, kayan ababen marmari na aljanna, kawai sai ya zo turus, kawai sai ya zube mun. Ga tufa, ga inibi, ga dabino, ga ruman na aljanna. Annabi Zakariya ya ce, "To ya Maryamu, idan kin cikin rage, daman a gida ana buƙata, ki bani sai a kai gida." In ta ci ta rage, Annabi Zakariya ya zo ya ɗiba ya kai gidansa a ci a ƙoshi. Aka ci aka ƙoshi, sai Annabi Zakariya ce a raba wa maƙota. Ka ji maƙotan gidan Annabi Zakariya su ma suna cin abincin aljanna. Arzikin wa? Arzikin Sayyida Maryamu. To kaga wannan girman ƙadari ne na Sayyidina Abubakar a gurin Allah. Shi yasa wani kafiri ai ya taɓa zuwa yake tambayar sahabbai, ya ce wai wane ne wanda in aka ce ya yi abu dan Annabi ba zai tsaya ya duba komai ba, yake yi nan yanke take? Aka ce Abubakar. Kawai ya je ya samu Abubakar. Abubakar ya sunkuya yana noma. Ya zo kusa da Abubakar ya ce, "Wa zai bani sadaka taguwa saboda Annabi Muhammadu?" Abubakar kawai ya shiru ya ci gaba da aiki. Wannan kafir ya ce, "Kai, wa zai bani taguwa saboda Annabi Muhammadu?" Abubakar yana ji ya shiru. Ya ƙara cewa, kai, wannan sai da ya faɗa ya ƙara faɗa ya maimaita. Abubakar yana jin sai shiru. Ai wannan kafiri kawai sai ya juya yana cewa da sahabbai, "Kun ce Abubakar ne in aka ce ya dan Annabi yake yi, ashe shi ma baya jin nauyin Annabi da ƙimar Annabi da ƙaunar Annabi." Karab sai da na Abubakar sai ya ji, sai ya ce, "Kai, kai, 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 ya ka zo, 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 zo." Abubakar ya kira shi ya ce, "Wato lokacin da ka zo kusa da ni kana cewa wa zai baka saboda Annabi, wallahi in ka ambaci sunan Annabi daɗi nake ji, wani shauƙi nake, ƙara ƙaunar Annabi nake alayhi salatu wassalam, ba na so ka daina faɗa, shi yasa ne shiru." Ya ce, "Ba dan ba na ƙaunar Annabi ba, amma da Allah so nawa ka ce a baka saboda Annabi?" Ya ce, "Na faɗa so 12." Ya ce, kai, Abubakar ya kira ɗaya daga cikin yaransa, ya ce a bashi taguwa 12. "Wallahi da so 1000 ka faɗa, taguwa 1000 zan baka saboda Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya fi ƙarfin nan a wajena." To Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Shi yasa wato Abubakar Ya narke, ya ƙare, ya yi fana'i cikin ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya ba mu albarkacinsu, Allah ya ba mu albarkacinsu. Shi yasa duk wanda ka ji yana zagin Abubakar, wallahi bai san waye Abubakar ba, kuma ƙaunar da yake wa Annabi ba da gaske yake ba. Ba a taɓa Abubakar Allah ya ƙyale, ba a taɓa Abubakar Annabi ya ƙyale. In kana son Annabi, ka so Abubakar. In kana son Abubakar, ka so Usmanu. In kana son Abubakar, ka so Umar. In kana son Abubakar, ka so Aliyu. In kana son Aliyu, ka so Abubakar. In kana son Aliyu, ka so Umar, ka so Usmanu. In kana son Usmanu, ka so Umar, ka so Abubakar, ka so Aliyu. In kana son Usmanu, ka so Aliyu, ka so Abubakar, ka so Umar. Waɗannan a haka suke a dunkule. Shi yasa ma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda yake ƙin Abubakar ko yake ƙin Umar ko Usman ko Aliyu, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce in ya ga dama ya mutu kafiri, ko ya mutu ba majushe, ko ya mutu ba Yahude, duk yadda ya so ya mutu haka ya so ya mutu. Kuma Allah ba zai karɓi sallarsa, azuminsa, zakkarsa, hajjinsa, shahadarsa, Allah ba zai karɓa ba mutuƙar yana ƙin Abubakar ko Umar ko Usman ko Aliyu. Don haka waɗannan sahabbai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari. Me Allah ya ce mana? Ruhama'u bainahum, junansu kaji masu jin kan junansu ne. Abubakar yana jin kan Umar, Umar yana jin kan Usman, Ali, haka gaba ɗaya a ɗinke suke. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Da wannan kalmomi nake cewa quli qawli haza astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.